Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wannan ya sa ni samun natsuwar dole, yau ne, gobe ne, jibi ne, shiru babu shi babu alamar shi har aka kwashe wata. Ya zama watanni, nan fa na tashi hankalina sai sun nemo min ɗana. Rarrashin duniya na ce in ba za su nemo shi ba ni zan je har Najeriya in nemo abuna. Wannan dalili ya sa yayannin shi biyu wanke ƙafa suka tafi Najeriya bayan sun nemi bayanan da za su iya taimaka musu. Bayan sun iso Najeriya, gidan su Fatima suka iske labarin Kabir da Fatima sun gudu ranar aurenta. Ba su karaya ba, suka ci gaba da neman su, sai dai a banza, don duk inda ake tunanin samun su abu ya gagara. Dole haka suka kwaso jiki suka dawo gidan. Nan suka shiga kwantar min da hankali bayan sun shaida min abin da ya faru ba tare da sun ɓoye min ba. Addu'a na sa a yi mai a duk inda yake, kullum da tunanin shi nake kwana nake tashi. Don sai bayan tafiyar shi nake jin ashe son da nake mai ya wuce duk inda nake tunani. Sun iso Daula Family, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. A hankali damuwar rashin shi ta haifar min da yawaita tunani, wanda shi ya silar samun hawan jini na. Sauran yarana na bakin ƙoƙarinsu don ganin sun kwantar min da hankali. Amma ina tunanin shi kawai nake babu dare babu rana. Ciwo ya sha kwantar da ni wanda ba komai ba ne sila face damuwar rashin Kabir. A haka shekaru suka ja sosai, ta kai ta kawo ciwo ya kwantar da ni. Zuwan Mujahid ga shi can, yaron ɗan uwana, ya faɗa yana nuna Mujahid ɗin. Ko da ya zo ya ji damuwata, take ya min alƙawarin duk inda Kabir yake a faɗin duniya ya yi alƙawarin nemo min shi, ya dawo min da shi, amma yana ga zai fi a karɓi wacce yake so don samun natsuwar shi, ba a dawo da shi a zo ana taraddadin ya sake guduwa ba. Ba musu na amince da shawarar shi kan a taho da iyalansa baki ɗaya ma ni na amince. Mujahid, tashi ka musu bayani da ka yi min sanda ka je neman shi. Babu musu Mujahid ya tashi, bayan sallama ya ɗora bayani kamar haka. Bayan na gama tattare bayani game da su, na nufi Najeriya. Da farko na samu labarin cewa har lokacin babu wanda ya san su. Kwatsam sai ga shi an wayi gari sun samu labarin inda su Kabir suke. Kasancewar ban ba shi wani zaɓi ba. Kasancewar ina bin diddiginsu na gano suna shirya yadda za su kashe su. Da na so ɗaga hankalina, amma sai na yi tunanin bari in canza plan ɗin nasu, in ɗauke su a nasu wasan. Hakan ya sa na gano sun yi hayar wasu ‘yan ta'adda, sai dai na shiga tashin hankalin yadda zan tunkari lamari, amma na dake na nemi ogansu na ba shi maƙudan kuɗaɗe a kan ina son ya sato min Kabir da iyalansa. Kasancewar ban ba shi wani zaɓi ba saboda maƙudan kuɗin da na ba shi, ya sa sanda suka je gidan da nufin ƙonawa, shi ya shiga da wasu amintattunsa. Ya saka Kabir da Fatima a cikin mota ya fito da su. A bakinsa na samu labarin yaransu na ciki an ƙone gidan da su. Na riga na yi musu takardu da ke nuni da ba su da lafiya, don haka ban sha wahalar baro ƙasar da su ba, amma fa na sha wahala don tun da suka farfaɗo suke ce min wai yaransu yaransu. Sam suka hana ni sukuni har suna yunƙurin gudu. Sai dai na kasa samun ƙwarin gwiwar da zan sanar da su yaransu sun ƙone a wannan gobarar. Don haka na kira Ra'is na shaida mishi halin da ake ciki. Hakan ya ɗaga hankalin shi, ya ce zai zo da kanshi, ban san ya aka yi ba kuma sai Faik ya kira ni ya ce in sai tiket kawai in nemi mai allurar bacci da sun yi bacci in baro ƙasar da su. Babu musu na bi shawarar shi, muka iso Yemen lafiya kamar yadda suka yi atishawar nan haka suka jera ta. Bayan isowarmu kuma sam ban da masaniya kan hakan sai da muka iso da daɗewa. Kabir ya farka banda Fatima, hakan ya sa mu cikin ruɗani wanda ya haifar da kiran likita. Ya shaida mana mun yi kuskure don Fatima na ɗauke da ciki na 'yan biyu, ɗan kimanin wata 5 da satuttuka. Amma maganin na ƙoƙarin cutar da cikin. Tashin hankali muka shiga sosai, cikin hikimar Allah ta samu lafiya da abin da ke cikinta.
Na tambayi Ra'is ganin tun da suka tashi babu wanda ya sake maganar yaran a cikinsu ko wani turjiya. Nan ya shaida min ai Faik ya sa an yi musu rufin baki kan abun kuma ba za su sake ko sha'awar Najeriya ba balle su je ta. Allah shi ne shaida ban san cewa kuna raye ba. Ba ni da masaniya kan hakan da babu yadda za a yi na raba ku da mahaifanku. Amma ina neman alfarmarku don Allah ku yafe ni. Dan na yi kuskure da na bincike da na gano gaskiyar lamarin. Sai na yadda da batun 'yan daba da ba su da amana. Tun da Kabir ya dawo ya zama ba shi da wata walwala ko nutsuwa, kullum cikin damuwa. A haka 'yan uwan shi suka dage da jan shi a jiki aka kuma karɓi Fatima hannu bibbiyu. Alfarmar cikin da ke jikinta ya sa ake nuna mata duk wata kulawa. Har Allah ya sauke ta lafiya ta sami 'yan biyu duka mata. Aka sa musu suna Fatima da Zainab amma ana kiransu Safa da Marwa. Shekaru 3 tsakani Fatima ta ƙara haihuwar 'yan biyu, wannan karon duk maza. Nan aka saka musu suna ɗaya. Sunan da ya kasance ni aka wa takwara. Ahmad Ra'is, ɗayan kuma Muhammad Amir. A gidan nan aka yaye Safa da Marwa, rashin walwalar iyayensu da kulawarsu ya sa su tarewa a nan gidan har girmansu. Sai dai sukan je su musu kwana 2 su dawo. Abin da ya sa na yi tunanin fasa wancan aikin kuwa ba komai ba ne sai yaƙini a kan cewa ƙila ko ma meye yana da alaƙa da ita. Tunda ni an ce min aikin da aka yi zai musu ɗaurin baki ne, ba za su yi magana kan 'ya'yansu da suka mutu ba kuma ba za su yi sha'awar komawa ƙasar da ake farautar rayuwarsu ba. Don Allah ku yafe min, ban yi da nufin cutar da kowa ba. Allah shi ne shaida, kamar yadda kuka samu labarin mutuwar mahaifanku, haka mu ma muka samu labarin mutuwarku. Don haka muka yi ƙoƙarin kau da duk wani abu da zai sa su waiwaye ku. Na gode ma Allah da ya haɗa ku da mutanen kirki kamar waɗannan, don sun yi muku riƙon da ko mu da muke dolen ku iyaka abin da za mu yi muku kenan. Mun gode, mun gode, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Allah ya bar zumunci. Amin amin aka amsa gaba ɗaya. A hankali Kabir ya kama su Zinat ya zagaya da su cikin falon. Gaba ɗaya suka gaisa da jama'ar da ke falon, mazansu da matansu. Bayan nan ya buƙaci su baro gidan da suka sauka su dawo nan cikin gidan shi ko kuma a kai su wani gida cikin sabbin gidajen da aka gina su. Su zaɓa, ya ba su halak malak. Godiya suka yi suka nuna sun fi son zaman nan cikin gidan, don haka aka ce su kwaso kayansu ba tare da ɓata lokaci ba. Nadiya na jikin takwararta 'yar tsohuwa ta hana ta zuwa ko nan da can. Su Arifa kuwa ana ta shagali cikin ahali, abin ya zo musu da sauƙi tunda an koya musu Larabci daidai gwargwado. Wata ƙwarya-ƙwaryar liyafa Ra'is ya haɗa ya gayyaci 'yan uwa da abokan arziki da kuma ƙwai da kwarkwata na zuri'arsa don gabatar da su Zulaihat gare su. Safa ta fi kowa murna da rawar kai don sai yanzu ta ƙara fahimtar da samun soyayya gun iyayenta da babu wata shaƙuwa tsakaninsu. Kullum sai dai su yi zuru, to Marwa ma yanzu ta ware cikin 'yan uwanta. Dan dama halin Zulaihat sak gare ta, rashin walwalar iyayenta shi ke ƙuntata ta. Ta rasa nutsuwa, ba ta sakewa sai da 'yar uwarta. Suna zaune su biyar suna hira gwanin ban sha'awa don Amma da kanta ta yi wa su Akif magana kan su yi haƙuri su bar su su yi ko sati ne a gida da iyayensu. Duba da abin da ya faru, in ya so sa ringa leƙa su. Babu musu suka amince amma Akif ya ce sai dai a bar mai yaran shi shi ma. Oho ita kam Zulaihat. Oho ita kam Zulaihat gaba ta kai ta nan sai ta fi sakewa don ita in ta taho da su sun ringa damunta da cigiyar ubansu kenan. Fafi da Mamma ne suka fito hannunsu sarƙe da na juna suna kallon yaran nasu suna ta hira cike da so da ƙauna. Ƙarasowa gurin suka yi, Fafi ya yi gyaran murya ya ce, wai ni ko kin lura yaran nan sun daina yayin mu? Ai ni dama bora ce yanzun kai suka yi maka. Kai yanzun suka yi maka, au haka ma za ki ce? I, ai gara ka ji abin da nake ji ni ma. Su Zulaihat da ke jin su suna dariya suka taso da sauri suka sa su a tsakiya su biyar ɗin duka. Fafi, na'am. Wa ya ce mun daina yayinku? Babu wanda ya ce amma haka kuka nuna kun fi son ‘yan uwanku. Fafi, su ne ba ni ba ce. Zulaihat ta faɗa tana ma sauran gwalo, a'a su ne ba ni ba ce. Haka kowa ke faɗa a cikinsu.
Mama ta ce, ai dama na ce ni ma yarana za su dawo. Ai ko kula ki ba zan yi ba a lokacin. Sorry mama, love you. Love you too, amma ban canza shawara ba still in yarana sun dawo zan rama. Kwanan su 4 a gida tare da iyayensu, sosai suka ji daɗi sun kuma gode Allah sosai kamar ba su ba. Ba su taɓa tunanin suna da rabon sake ganawa da mahaifansu ba, sai ga shi Allah ya sake haɗa fuskokinsu. Suna alfahari da hakan, suna kuma ɗaukar hakan a matsayin tukwicinsu daga Ubangiji na haƙuri da suka yi suka rungumi ƙaddararsu. Yau tun da suka tashi suke ta hidima don tarbar Momi Zee da ke tafe. Mama ta hana ta sakat, sun kammala komai kan lokaci, sai zaman jiran babbar baƙuwar suke. Su Amma ne suka fara isowa gidan nan aka kacame da oyoyo kafin su Abdallah suka shigo. Dan su suka je suka ɗauko Momi Zee daga airport. Dan sun fara zama 'yan gari, gashi sun haɗu da sauran jikokin gidan sai sabgarsu suke. Kya rantse dama can sun san juna ne. Bayan Momi Zee da Mama sun gama 'yan koke-koken murnar su, su Zinat da Safa na aikin musu shaƙiyanci. Su Zulaihat da Marwa Amma na dariya, sannan suka ɗunguma suka ci abinci. Kafin suka fara shirin zuwa gun walimar da aka shirya domin su. Kar ku so ku ga yadda taurarinku suka fito tamkar wata ɗan daren 12. Sun haɗu ƙarshe har sun gaji da haɗuwa, haka suka tarkata suka nufi gurin taron. Tun daga bakin hall ɗin da ya kasance na ahalin ne, wanda an yi shi ne musamman don taron biki ko suna ko wani hidima dai da zai tara ahalin, za ka san an shirya wa abun. Gurin ya sha gyara iya gyara, sai walainiya yake yi gwanin burge mai kallo. Hall ɗin cike yake da jama'a maƙil, Uncle Mujahid shi ya nuna musu inda aka tanada domin su. Daga su har mazansu da 'ya'yansu da kuma surukansu da suka zo da su. Dan ba zai yi a ce sun gaisa da kowa one by one ba. It's impossible. Bayan an buɗe taro da addu'a aka sake gabatar da makasudin taron saboda wasu su sani, wasu sun sani wasu ba su sani ba. Nan fa hayaniya ta kaure kaya-kaya. Masu murna na yi, wasu kuma ta ciki na ciki, to Allah dai ya sa a tashi lafiya. Kun san Larabawa dai haka aka gabatar da wasu suka zo suka nishaɗantar da su cikin waƙar Larabci gwanin burgewa. Kun san su da gashi da mazaunai suke rawa. Hakan ya sa su Zulaihat da ba su saba ba saka wa mazajensu ido don su ga shin abin burge su zai yi ko yaya. Duk yadda suka so fahimta kasawa suka yi, musamman Aƙib da ya kasance muskili. Yana kallon yadda ta tsatstsare shi da ido a fakaice, juyawa ya gurin Abdallah ya ce, "Baba, ina ga fa gaskiya a gurin nan zan zaɓi mata. Dan ina son auren wacce ta iya irin rawar nan. Kamar ka san abin da ke raina kenan." Fafi da ƙarasowar shi kenan ya ji abin da suke faɗa, ya amshe da cewa, "Kar ku damu. Uku uku zan ba ku yadda za ku rufe ƙofa." "Godiya muke, Fafi." Abdallah ya karɓe, Aƙib kam kasa magana ya yi. Dadi mahaifin Abdallah ne ya ce, "Ka riƙe abinka, ‘yata ɗaya ce tamkar da dubu. Ta ishe shi ba sai ya nemi ƙari ba." Ni ma dai haka na gani, Hamma ya faɗa, gaba ɗaya aka yi dariya. Akwai wanda suka kasa zama suka zo suka ga su Zulaihat. Bayan sun tambayi yara, Zulaihat ta tuna da su don tunda suka zo suka yi musu oyoyo, suka koma suka bazama su kam sun ma fi iyayen shiga dangi. Yanda aka san su ba a san iyayensu ba. Kafin taro ya watse, kar ku so ku ga abin arzikin da su Zulaihat suka tashi da shi, kyaututtuka na ban girma. Ba su ba, ba su Anty Murja ba, babu wani a cikinsu da bai samu kason shi ba. Ra'is kuwa gida ya danƙa wa kowa a cikinsu halak malak. Sannan ya bi matan da set ɗin sarƙa na gold irin manyan nan da suka ji kuɗi. Hakika su Amma sun ji daɗin karramawar nan kuma sun yaba da dattakun ahalin Daula don sun rasa bakin da za su musu godiya da wannan alkhairan nasu. A haka taro ya watse kowa na farin ciki. Gida suka koma a gajiye liƙis da su, kowa na mai da abin da ya burge shi a taron. A bakin Safna suke jin cewa duk wanda ya yi aure a family ana ba shi ɗaya daga cikin ginannun gidajen da ke Daula Family. Shi ya sa su ma aka ba mazajensu. Amma ba a taɓa ba wa bare ba sai a kansu. Hamma da Nasir da mijin Momi Zee.
Don in mace ce a sunanta ake sa gidan, kamar su da aka tashi kamata ya yi a sa sunan Saha, sai aka sa sunan mazajensu. Haka suka yi ta hira ana sake musu bayanin da ɗabi'u da al'adun wannan ahali. Washegari gidan Ra'is suka je suka kai har dare sannan suka koma gida. Kamar wasa kwana 7 ɗinsu ta ƙare ba don suna so ba. Suka koma gun mazajensu, daga nan kuma suka fara zaga dangi. Nadiya kam na can na niƙe da mahaifiyarta don ta ƙi zama gidan saboda har ila yau Nasir bai bar takura ta ba. Yanzu tausayi yake ba ta amma ba ta tunanin za ta iya sauraron shi ko don mutuncin matar shi. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.